Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Amfanin ayaba a jikin mutum. Ayaba tana ɗaya daga cikin kayan itatuwa da aka fi amfani da su a duniyar nan saboda wasu ƙwararan dalilai. Cin ayaba yana rage hawan jini da kuma bayar da kariya ga cututtukan daji da na asma. Na farko, ciwon ciki. Ba shakka ayaba tana magance cutar gudawa da take addabar mutane, domin duk wani mai gudawa idan ya ci ayaba to kuwa yana samun waraka ta hanyar sinadarin potassium da yake ɗaure cikin mutum. Na biyu, kaifin basira. Wani sabon bincike ya bayyana cewa akwai sinadarin amino acid mai suna tryptophan da yake bunƙasa kaifin basira na ƙwaƙwalwar ɗan adam. Na uku, ciwon zuciya da ƙoda. Ayaba tana ƙunshe da sinadaran fiber, potassium, vitamin C da B6 waɗanda suke bayar da kariya ga lafiyar zuciya. Na huɗu, cutar daji wato kansa. Amfani da ayaba a shekaru biyun farko na rayuwar mutum yana hana kamuwa da cutar daji ta cikin jini. Akwai sinadaran vitamin C da yake yaƙar da duk wasu ƙwayoyin cutar daji a jikin mutum. Allah ya sa mu dace, amin.